Yau 13 ga watan 11, watan Dhulqa'ida, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1447. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Tsokacinmu a yau a gurguje, imani da ranar tashin alƙiyama. Imani da ranar tashin alƙiyama suna ne wanda yake ya tara abubuwa da yawa. Ba zai yiwu a iya yinsa gaba ɗaya ba, sai dai a ɓantaro ɗan wani abu wanda kila zai zame mana jagora, ya farkar da mu, mu tsaya mu yi tanadin da manyan ayyukan da ke gabanmu kafin a je aljanna ko a je wuta. To saboda kada mu faɗaka da wannan, kada a waye gari mu yi fargajaji suke cewa, sai mun je kabari mu ga kash, aiko da mutum ya tanado kaza, da ya tanado kaza. A tashi za a je wajen filin alkiyama ya ga duk abin da ya kamata mutum ya ɗauko bai ɗauko shi ba, abin da duk ya kamata ya aikata bai aikata shi ba. Gashi Allah ya yi masa jinkiri, ya yi masa, ya yanke uzuri a gare shi shekara 60. Duk mutumin da ya kai shekara 60 bai da wani uzuri. Duk damar da ake ba wa ɗan adam Allah ya ba shi. Malamai na ce mai 40 ma haka, 20 ma, amma ƙoluwa kaga mai 60 zuwa sama ba ka da ta cewa gobe kiyama. Daman da ake ba wa kowa an baka cikakken lokaci. Ko yanzu ana tarihi sai ga mutum da shekara 50, amma aikinsa ya cika duniya. Dubi irinsu Imamu Shafi'i, 50 ne da ɗan ɗoriya ko, amma ka dubi aikinsa. A ilmance, a babin ilimi, a fagen ilimi, in ka karanta Shafi'i shine za ka san eh lalle Shafi'i, amma duka duka shekararsa 50 da wani abu. Yau mutum ga yana da shekara 60, sama da 60, bai da takamaimai wani abu da zai iya tinƙaho da shi aikinsa ne, ko da aboyi, ko in an je a zuci ba wani abu da mutum ya hassala, illa ta'adin da ya yi, illa ɓannan da yi. To Allah ya sa wannan tsokacin da za a yi ya iya an yi tsokaci, an yi tsokaci ba a faɗaka ba, la'allallaha wannan ya sa mutane su faɗaka. Maganan alƙiyama sai an je can, amma akwai misalai. To koma dai me ke akwai, godiya ta tabbata ga Allah mahaliccin tarukai, Allah mai rahama, mai jinƙai, mamallakin waccan ranan, a ranar sakayyan. Na tabbatar babu wani abin bautawan gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya a gare shi. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah, kuma Annabi Muhammadu jakada ne na Allah. Al-mab'uthu baina yaday sa'a, wanda aka aiko shi dab da alƙiyama. Saboda aiko shi ɗaya ne daga cikin alamomin tashin ƙiyama. Tunda akwai manzannin da yawa wajen 120,000 da wani abu, mursalai 310, amma sun ƙare yau. Annabi Muhammadu ne na ƙarshe an aiko shi. To ka san ko da aiko shi, in dai ka san abin da kake, ka san lokaci a ƙare. Ba abin da ya rage sai hargagiya, sai bala'o'i, sai tsalle-tsalle, sai fogomniya, sai bandan-bandan ya rage. To sannan kuma ya mutu. To ai kuwa ba abin da ya rage sai tashin kiyama. Ya iya yiwa kusancin Allah ya bambanta da kusancinmu.
Ya kan ce inna yawma inda rabbika ka alfi sana. Wani wurin ma yawmin miqdaruhu 50,000 sana. In Allah ya ce kusa, to sai ka sa ido dai a matsayin ka bawa kake mamlukun, sai ka ga lokacin. Ya ba mamaki kana ɗibansa can kusa ike, kai ko da ma yaushe ko da can ike, in ka mutu mai amfanin rayuwa, mai amfanin a jinkirta ta? Tun da rayayye ne kaɗai ke tanadi. Don ka sai ka yi amfani da dama ka kamanta yaushe za a yi ta, yaushe za a yi ta, koma yaushe a yi ta, kai dai ita tanadin kayanka. Sau da haka nan haka Annabi Muhammadu jakada ne na Allah wanda aiko shi dab da tashin kiyama. Yana mai yin bishara dare da rana, karantarwa yake, ina bishara wa masu da'a, yana gargaɗi wa masu saɓo. Kira ike haikan zuwa ga bautatawa Allah da izinin Allah. Shi Annabi Muhammadu tamkar wata fitila ce mai haska hanyar gaskiya. Allah muna roƙonka ka daɗa tsira da aminci a gare shi da sauran manzanni da annabawa, ka ƙara yardarka wa sahabbai gaba ɗaya da wanda suka biyo bayansu da wanda suka taso daga baya da kyautatawa zuwa ranar wannan sakayyar. Allah ka daɗa musu aminci, aminci. Bayan haka a gurguje, aya na cewa yawma hum barizu, wani rana ne wanda gaba ɗaya za su fito. Ba a faɗi ranar ba saboda tashin hankalinta. Abin da za ka sani za a fito gaba ɗaya, za mu fito duka. La yakhfa ala Allahi minhum shay. Wani abu bai ɓoyewa ga Allah daga cikinsu. Yau da za a ce ku tashi mu tafi mu kwashe yashin nan, na san da dama su talewa za su yi, amma ban da alƙiyama. Dan ai gayya a zo taro kaza sai wa'inda, amma ranar alƙiyama ba mai taurin kai, babu inda za ka ɓoye. Allah zai bayyana rannan, kowa zai gan shi. Ya yi kira limanil mulkul yau, ya masu mulki, yau mulki nawaye? Shiru, ba mai amsawa. Ya yi kira, ya yi kira, ya yi kira, shi zai amsa da kansa, lillahi alwahidil qahhar. To shine ma'ana yawmul qiyamati yawmun jalilun khatabuhu. Rana ne musibun da suke ciki suna da girma, khatabu, bala'o'in da baka san irinsu ba. Azimun khataruhu, hatsarorin cikinsu kowanne mai girma ne. Bal huwa al-yawmu alladhi laysa qablahu mithluhu wala ba'dahu mithluhu. Babu wani rana kafin irin ranar alkiyama, ba za a sake wani rana ba irin na ranar tashin alkiyama, ranar daban take. Mai hankali ranar nan sai dai kai mata tanadi. In an koma gefe ko aka koma gida, mai ake tanada? Mai ake tanada ga wannan ranar? Ga sunan da yawa. Ba abubuwan da aka shiryo wanda za a tanadan ba, wannan abun da za a tanada ga sunan barkatai, kai ma ka san su. Wal kullu zahirun, komai a ran nan ba nuku-nuku, a fili za a yi. Wa makshufun fala zai faran nan ba jabu, ko ka ce babu takardu fake, duka original ne. Dan jabu kila ya zubar da kayansa kafin izo layi. Babu wayo ran nan, wala khida, babu yaudara. To wa za ka yaudara? Wala kadhiba, babu ƙarya. Wala rishwata, ba kuma wanda za ka ba wa cin hanci alfarma.
Ya ko jarraba za a yi, alfarma, alfarma, alfarma ta kashe ilimi kam, sai abin da ba a rasa ba. To amma alkiyama gaskiya da gaskiya ne, gonga kawai. Waja'a fi hadith Ibn Umar radiyallahu anhuma annahu ta'ala yatwi samawati wal ard. Allah zai ninke samman nan ko samman can da ƙasan nan da hannunsa, ninkewa kaman tabarma ko kafet ɗinka, kuma da hannu guda. Allah Isa laisa kamithlihi shay, ta ko ana bai da makamanci. Mai hankali ji tsoron tsayawa gaban Allah nan. Duk da wannan ake ai za mutum daga ce ni ban isa je gaban shi in tsaya ba, sai dai tsaya sai abin da ake ce ka je gaban shi sai ya tambaye ka. Babu wani daga cikin kusa ya yi magana da gobe kiyama da Allah baki da baki. Ta bakin wani yaro ya yi kuka, ya yi kuka, ya ce, "Malam, ni ban san abin da zan ce ba." Ya ce, "To kai ma kenan da baka ibi zunubai da yawa ba. Mu kuma da muka loda muka loda ba, da haka na samu na mai da shi." Kuma gaskiyan shi ne, saboda ƙarya dai ba inda za ta. Thumma ya ƙulu, daga nan bayan ya nunke sammai ɗin nan da ƙasan nan koma nawa ne wannan ya rage naka. Thumma ya ƙulu anal malik, subhanallah, anal jabbar, shi ma a ce subhanahu wa ta'ala. Sai dai ba sai an faɗe shi ba, kaman ainihin abin nan, kamar idan aka ce Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko aya ta ce Muhammadu Rasulullah, haga sallallahu alaihi. Amma in an kira Allah ba a ce subhanahu wa ta'ala, ba a ce jallat qudratuhu, ko ta bakin wani jalla wa azza, duk ɗaya ne. In an kira Allah sai an masa kirari, kamar yadda in an kira annabi a yi masa salati. To amma yanzu an san salati ga annabi, amma ba a san girmama Allah ba. Za a kira sallah shiru, an a kira sallah, sallah ce a zuciyata. Za a kira sunan Allah shiru, amma ya dace an kira Allah a yi masa kirari, a yi masa kirarinsa jalla wa azza ko kuma subhanahu wa ta'ala, iya abin da ya zo ma baki. Saboda haka nan wal ardu bi yadihi. Wa thumma yaqulu ana al malik, ana al jabbar, ana al mutakabbir. Subhanallah. Aina mulukul ardi? Duk wanda ya san yana kan mulki, duk wanda ya riƙe, duk wanda yake nema, so za ka gabata gare shi. Za a yi magana masu tafiya, akwai kwamboy wacce tsiya ne, dogarai ne, duk ran da babu tsuranka za ka gabata gaban Allah. Ainal jabbarun, ina masu mulki masu karma karya, su sa a kashe, su sa a ɗaure, su yi wasa da dukiya, su yi wasa da yaran da suka horar, suna ina? Limanil mulkul yau, cewa dai mutum sit. Limanil mulkul yau, hadisin ya zo haka. Limanil mulkul yau, ba mai tada kai. Thumma yujibu nafsahu lillahi alwahidil qahhar. Wa dhalika huwa yawmul hisab. Wannan ita ce ranar hisabi, wa yawmul jaza, ranar sakayya.
Yau ko a duniya aka ce ana gayyakka, ka riƙe mai anguwa watan gobe ga ranar, maza ka kai kanka, ba kai kaɗai ba, danginka masu tsure. Ana ta du'a'i, mu dai mun san baka ci komai ba, mun san baka yi komai ba, amma dai baka yi komai ba, ana neman ka, ka zo ka faɗa musu baka ci komai ba. Ka zo ka faɗa musu baka ci komai ba. Allah sa a yi sa'a, duk wata takarda ka tanada ta. A dinga ɗauko takarda ɗaya ba ina kaza. A tsaya akan guda ɗaya, me aka yi da ita, ina shaidan kayi kaza, ina wane ne, ina wane ne. Sannan a ce ina kaza, to rana kaza ga watan kaza ki shigo hannuna. Washe gari na haɗa jama'a muka hukunta kaza da wane da wane, sannan aka yi kaza, na ɗauko dukiyar na ba su, ko kuma na yanke aka yi kaza, wane ya karɓa, aka yi kaza, ka fita yanzu rikici ya tafi wurin wane. Ko ina dalilai ga sa hannunsu, ga menene ɗinsu. A dinga maka haka, a dinga maka haka gida ana du'a'i. To lahira wa zai ma du'a'i a lokacin? Ina ga mutane ba su ba, ya kamata daga hisabin duniya mutum ya gane na lahira. Ina jin akwai wani da ake kullewa kafin ranar hisabin ya mutu. Ko? Ya haɗe zuciya da ƙarar kwana, amma akwai firgici. Kwana ya ƙare amma akwai firgici, ya rasa inda zai sa kansa. Duk ina ga kai shi fa in kowa ya sha, shi fa ba zai sha ba. Ya gwammace ya mutu. Kila yi isa ake karɓe duk wani makami kusa da su. To wannan hisabin shine hisabi, kuma kasan in aka yi bincike za a yi hukunci. In ma dai ka yi firi, wa in ma ka shiga hannu. Labudda ɗaya zai auku. To yanzu kana ganin gobe in ka tsaya gaban Allah firin za ka yi ko kuwa? Kana da dalilai duka ka tara. Komai da ake nema ka yi, komai da ake gudu baka aikata ba. Kila fa yau za ka mutu. Idan ka mutu yanzu yau daga sallah ga masallacin nan dai ba za a yi maka hisabi a masallacin nan kawai ba. Lodi nawa ka taho da shi? Famal hisabu, tukuna menene hisabin nan? Wa ma hiya sifatuhu? Wa ala madha yuhasibu Allahu ta'ala al-ibada? Ko akan me da me Ubangiji zai hisabi wa bayi? Wa ma mawqiful muslim? Wannan tambayoyi ne guda nawa? Hudu ko? Alhisab, sifatul hisabi, ala madha yuhasabu, ma mawqiful muslim. To wasu amsoshin za su fito. Alhisabu istilahan, hisabi ne a yaren ilimin hisabi. Huwa mahakamatul adali. Kotu ce ta adalci. Ha, me ya sunan wata ƙaraman kotu nan da ake jin tsoro yanzu? BBC take ko menene? Ta binciken kuɗi.
EFCC. EFCC.
To kaga ko kuka iya faɗin su, ni BBC na sani. Eh, kaza kaza, duk inda aka ce tana neman mutum, to sai ka yi masa du'a'i. Sai dai ka ce Allah hiddo da shi lafiya. Ana jin tsoron wannan zuwa halatta na duk wanda ko suka durƙusar da shi ɗin nan kwana kaza, ƙarshen ta sai ya tozarta. Ya sai ya tozarta, sai dai in bai da mutunci.
Sun bai ba da haɗin kai ba.
To, ya ba da daga duk da haka sai an ya garu dai sai cikin sai dai an hanjinsa sun ban. To kaga nan ka san ko to yanzu da wa za ka haɗa kai a lahira? Da Allah za a haɗa kai? Ko da mala'ikun da za su gabatar da kai? Shi bai da buƙata ma wani mai taimakonsa, illa an sa masu taimako da masu rubutawa da masu tattarawa da masu hoto kawai don ɗan adam ya firgita ya dana dai, amma shi ya san komai na shi. Hatta ilimin da yake da shi mala'iku ba su da shi.
Tunda shi ya san abin da ke cikin zuciya, mala'ika ko bai sani ba. To ka san kuwa waccan mabincikan wannan hisa na ce mata yar karama. To kullum ka auna wannan hisa gaskiya wanda ifi cancanta su ji tsoron Allah ba irin manyan mutane ake ce musu ma'aikata masu mukamai, su i kamata su fi kowa tsoron Allah, a koyi tsoron Allah a gare su. Tunda suna bin wancan na duniya dikin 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 dikin. Ɗaya daga cikinsu ya taɓa kawo min ziyara, sulhu nake ce zan musu. Na ji labari suna faɗa da juna, na ce dan Allah ku bar wannan abu. In dai na da kima wurin ku to ku yafe wa juna. Sai ya zo ya same ya ce malam to ni in dai baka bar ni na yi magana ba ka cuce ni. Duk abin da za ka sa ni ka bari in yi bayani. Ina da gaskiya ba ni da gaskiya ka yi hukunci a kaina. Kuma na ma alƙawalin duk abin da ka ce zan ɗauka. Na ɗauka abu ne mai sauƙi. Ya ce zo. Aka zo sallar la'asar, azahar, muka yi sallar azahar, na gan shi da ƙaton akwati. Yana tura shi, ya shiga min da shi ɗaki. To ba sai na gaya muku komai ba. Daga ran da ya hau aiki, da ran da aka yi kaza, har zuwa ranar da shekarunsa ya ƙare, har suka kaure da faɗa da wanda suka kaure da faɗa. Mu uzamin abin da muke yi tare da shi muke yi. Na ce to ni a lokacin abin da ya karantar da ni, ni ban shirya wannan a lahira ba. Kawai abin da na ɗauka za a min bincike. Tanadin amsoshi dai ban yi ba. Tanadin amsoshi kusan ma in mutum bai mai da hankali ba yana yin abunsa juzafu kawai. Lokacin sallah ya kaje kai sallah. Lokacin zakka an ta kama ka kaje ka cire. Lokacin kaza in yi ka cire. In kana da kuɗi ka tafi umra. In baka in ta kama hajji ka je. In ka je kai noman ka, ka je kai kasuwanci, ka je ka ba a ƙididdiga halal haram ba a kawai aiki muke kara zube. Laraba suka ce masa juzaf. Ba lissafi, ba ƙididdiga, babu hisabi, babu in an tambayan kaza, babu bana mai na ajiye, baɗi mai na ajiye, shekara nawa na balaga na fara tattaran abin da ke. In an ce za a min hisabin shekarun kawai na shiga uku. Sai shi ko shekara 4 cika akwati. Ya karantar da ni alal haƙiƙa. Ne wannan ba abun da muka yi ba zan faɗi. To haka wannan shi ne fa wannan hisabin da in aka ce maka wannan hisabin bincike shi ne fa mahakamatun wata kotu ce ta adalci al'ilahiyya ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala kotu allati yaqdi fiha rabbul izza, Ubangijin buwaya ne yake hukunci subhanahu baina khalqihi wa ibadihi. Kaga mutum ya tanada wa wannan kotu wa ibadihi. Wa yanbaghi an ta'lama anna yawmal qiyamati, ya dace ka sani ranan alqiyama fa yawma yajma'u Allahu fihi al-awwalina wal akhirin. Rana ne wanda Allah zai tattaro mutanen farko da ƙarshe don bin ɗaya bayan ɗaya da irin wannan binciken. Isa na ce muku a taƙaice, a taƙaice ne za a tafi, in banda ba da haka za a nemo rayuwarka a ina ka kare, kuɗinka ina ka samu, a ina ka kashe, ƙarfinka ina ka samu, ina ya kare, wane ne ce a'a wannan kwa neme shi a gida. Amma dai kawai hisabin. Saboda haka nan dalilai akan haka, qul innal awwalina wal akhirina lamajmu'una ila miqati yawmin azim. Ka faɗa musu ya Rasulullahi, kada su shagala, lallai mutanen farko da mutanen ƙarshen nan wallahi za a taro su. Kada ku shagala, kada mu shagala, ila miqatin, zuwa wani lokaci na wani rana sananne a wurin Allah. Wata aya na cewa wannan alwaqi'a, rabbana innaka jami'un nasi, Ubangijinmu kai mai tattaro jama'a ne, Liyaumin la raiba fihi, ga wani wunin da babu shakka cikinsa. Ko da masu ƙaryatawa sun ƙaryata, masu sa shubuha sun sa shubuha, masu bayanin ba daidai ba sun yi irin nasu bayani, wuri dai za ka je. Ko ka tsaya ka duba da kyau, ko ka bar shi kawai ba komai, Allah ya ba mu sa'a, Allah ka ba mu aljanna, za ka gani.
Gashi an Allah ya mana magana ya ga cewa kada mu shagala, kuma gashi shagalan ya yi muni.
Ana magafala, Ibrahim, mun gafala, muna kan gafala. Ina ma da wannan ya tunatarwan ta zama wata matashiya a gare mu mafarka. Shine hikiman gutsuro wannan abun din a taƙaice a taƙaice. Idan hisa na ce maka inda rabo ma yi tanadi, in kuma babu rabo mu ci gaba da gafalanmu. Ba abun mamaki ba kila wanda ma faɗakar wanda ake yi wani ya yi masa yawa. Shi ya zo na yi sallah shaf shaf ya tafi inda zai, ina da inda ifi nan muhimmanci. Inda ya san ma ba yanzu za a yi sallah ba sai 2:30 zai zo. Kuma za ka gani 2:30 ɗin za ka gani suna nan suna zaune abunsu a gida. Kuma wannan faɗakarwar ita ce juma'a, ba sallan juma'a ne ma wannan faɗakarwar shi ne babban juma'a, rukunin juma'a. Rana ne yawmun, rana alkiyama, tatakashafu fihi alhaqa'iqu wal astar, sirrori rannan duk za su bayyana. Fal kullu makshufun nafsi, kowa zuciya ransa a fili take. Wal amali wal masiri, da ainihin aikinsa da makomansa a fili yake, babu boye-boye, a fili yake. Yawma idin tu'raduna, rana ne da za a gabatar da ku. Rana ne da za a gabatar da ku ɗaya bayan ɗaya. Yi sa lokaci idan mutum yana da lokaci ko kuma wata ƙaddara ta kai shi, in ka je kotu ka ɗan tsaya ka ga yadda ake gabatar da masu laifi. Wasu za su shigo su yi magana da kansu, wasu ko in an shigo da su ma a ɗan wani akurki za a sa su. Wani a gefe na riƙe da bindiga ko zai yi tsalle ya fita da gudu. Gashi kafa ga sarƙa, amma wani na tsaye kawai idonsa na kansa, ya ɗana bindigansa ina kallon shi, ko zai yi wata siddabaru ya watsar da kacan ya fita da gudu, shi ko ya ɗauke shi. An ba shi dama in ya fita harbe shi. Ya gama sai ta inda zai same shi. To ka tuna fa, ana in an zo kansa kila ce wannan shine wani wanda taɓa gani, shine wanda ya fasa ɗaki wata jatuma, ya kashe, ya kawo ɗakin wata mata ya kashe ta da ɗanta da menene ɗinta, rana kaza ga watan kaza, gashi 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 gashi. Alƙali kalla ce a bayar da shi sai wata kaza. Shi kenan aka mayar da shi, ya ka tura shi aka wurga mota. To haka za a gabata, sai dai wancan ba irin wannan ne ba. Ɗan lokaci kullum kul misalin duniya misalin lahira. In ka je kana kallon irin yadda ake, ko da yake su akan ma nuna, sai dai in ka sake wajen nuna nan za ka yi asarar lokacinka da yawa. To amma dai ɗan fisha zai tuna maka wani abu. Yawma idhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Yawma yashibu min hawlihi alwalidu. Rana ne wanda jinjiri zai yi furfura. Firgici. Yau duk yaran da suke na kowa da hular shi, ba za a ce masa cire hularka a gani ba. To amma dai kuwa a san gashinsa baƙi ƙirin yake. Tare da kai ba walidu ne ba, amma gashin zai juye ya koma fari fat irin gashin mai anguwa. Ya su dai ba daɗi ne yasa ya zama haka ba. To ranar ɗan jinjiri ne, yaro ƙarami ɗan shekara kaza gaba ɗaya, kawai in ya ƙura ido ya gano abin da ya gani, hankalinsa ya tashi, gashinsa sai juye ya koma fari. Wannan wanda irin tashi hankali ne, ina ga babu shi a duniya. Ya can yake. Wa tadhhalu al-ummul hanunu an tifliha. Uwa mai tausayi takan manta tana da ɗa.
Irin masu tatun da matan ma daban-daban ne, akwai mugaffala, akwai wanda kallanta, tunaninta, mai ɗinta na kan ɗanta. An tifiliha. Wa tasqutu fihi alhamilu hamlaha, mai ciki za ta yi ɓari. Tsoro kan sa cikin ya tsinke daga can. Baka gani ko a duniya in ka ga abun tsoro, malam, sai fitsari yake tsaye kire kuwa. In ka kankame shi ma sai dai kawai ka ji ya balle ya tafi, ka sake shi ma kawai. Idan tsoro ya yi tsoro, cikin ka ya kurza ya ƙu, malam, kana tsare da ba hayan nan, za ka gani ba hayan ya biyo wandonka. Tashi hankali ya kai tashi hankali. To haka mai ciki tana tsaye kawai gaba ɗaya cikin sai ya faɗo saboda tashin hankalin da ta gani. Shi isa Allah ya ce a suratul hajji, ya ayyuhan nas, na cikin masallacin nan, ittaqu rabbakum, ku kiyayi Ubangijinku, ku nemi katanga tsakaninku da Ubangijinku ta hanyar yi masa da'a. Inna zalzalata sa'a, girgizan alƙiyama, shay'un azimu la yutaqu. Yawma tarawnaha, ranan da za ku ganta, tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha. Magana da aka faɗi a sama. Wa taran nasa sukara, shine ba za ka ga mutane na magagi. Wa ma hum bisukara, ba magagi ne ba, azaba ce ta yi azaba. Walakin na azaballahi shadid. Wannan rana labudda mai hankali ya tanada mata. Walil hadisi, akwai hadisi. Zalika yawmun, rana ne rannan ya ƙulu Allahu li Adama alaihi salatu wasu. Ukhruj ba'athan nar. Adamu, ka ɗebo mana ‘yan wuta, ka ware mana waɗanda za su je wuta daga waɗanda za su je aljanna. An ba shi aiki. Kala ya rabbi ma ba'athun nar, kaso wanne ne ba'athun nar tukuna? Tunda an ce i kaza ka nemi yadda za a yi shi, amma aka ce bar kaza ka bar shi kawai, amma i kaza sai ka nemi yadda za ka yi shi, in ko ba haka ba sai ka yi kwaba. Kala min kulli alfin tis'umi'atin wa tis'atun wa tis'una ila nar wa wahidun ila aljanna. Shine duk 1000 to 90 da 999 wuta za su je, ɗaya ne a 1000 za su gidan aljanna. Naka ce to ko shi ne ba abun mamaki ba ka ga wuraren addini ya rame. Duk inda kana halarta wuraren addini, to ai kaga za ka ga wurin addini ɗaya ɗaya ne da za ka samu wurin annashuwa. Ba abun mamaki fa a nan da zan duba da ke sai in ga mai gyangyaɗi. Babu annashuwa, babu karshashi, ba tunanin yana wurin ibada za a bashi lada, babu. Jikinsa a mace, idza jami kamu ila salati kamu kusala. In sun taso za su zo masallaci, za su zo a gajiye, a mace, jangon jangon jangon, ya zauna jangon. Mun tuna sai yi haka agogonsa. Yaushe za a yi sallah? Na ga ƙarfe kaza. Amma in yi je layin taliya, bai ce yaushe aka fara, wai sai yaushe za a raba ta ne. Ni barin tafiya ta tunda ba za a raba yanzu ba. Ko malabaka ba magana ce ni barin tafi. In dai aka ce masa ga tirelan taliya yana kallanta, masu raba taliya suna ɗaki suna ta nuko-nuko, ana ta rubuce-rubuce, ana ta nuko-nuko, nan an zube 'yan sanda, in 'yan sanda sun kasa ga tim ɗin sojoji can. In ma ku bi layi lami lafiya ko kuma mu faffasa mutum. Sit amma sallah ƙamu ja'u kusala yura'una nasa.
Wala yadhkuruna Allah illa qalila. Daga mutum ya gaji, ya yi tikis, yadda ka san azaba ake masa. Wancan ko masu layin taliya ma ƙarshen ta a rana ake yi. A rana ana jira, to ba a fito ba yanzu a jira su. Ai ka san shi mutumin shugaban mai addini ne, ya ce sai an yi sallah a zahar. In aka fara raba taliyan nan yanzu ba a san yayin da za a kare ba. Kaga yanzu 12 ta yi. Kaga in muka fara raba wannan ba za a yi abun nan ba. Ni sai an yi sallah a zahar.
Assalamu alaikum. Aka maka to ga layin mai nan ana sati kuma biya ake, ba ma kyauta ake ba.
To.
A gidan mai ana sati.
To Allah ya sauƙaƙe. Allah ya sauƙaƙe ba. Amma masallaci an gaji. Jiki ya gaji, an yi tikis. Har mutum yana ganin minti nawa ne, ba sai na kashe wayana ba, minti nawa ne, ai ba za a daɗe ba. Wai abun mamaki, wata riwaya ta shugaba. Shugaba ne ya ruwaito wata riwaya daga Castelia ranar Idi. Suka ce masa nan da aka tashi turo mana wurin mata, aka turo mata. Suka ce wai malam in yana huɗuba awa nawa yake yi ne? Aka ce bai wuce awa 1. Sai ce shi ne mutane suke ta tashi? Me ku ina za ku je? Ni ba musulma ce ba, in muka je wajen ibada ba mukan yi awa 6. Mukan yi awa 6. Amma ko abin da bai kai mun awa 1 ba har kun gaji kuna ta tashi. Ina za ku je? Ku koma. Ku zazzauna. Abun mamaki. To, saboda menene in kana ka irin waɗannan maganganu da za ka je daga can abun takaici, sai ici mana lokacin alkiyama za mu je. Ga dai maganan mutum 999 wuta za su je, mutum ɗaya ne za shi aljanna. Nan fa mutane da yake da imani sun san magana annabi gaskiya ne, duk aka fashe da kuka. Wannan maganan abun da ake nufi ta ai tanadi. Ba za a ce to yanzu haka za a yi, to ina hadisi kaza kaza, ɓata kanka lokaci ne. Ba a ce ma dole zaman ka kakkai tanadi. Ba dai ka ji labari ba, to yi zaman ka. Wa amma sifatul hisabi, amma siffan hisabi, fala budda li kulli mahkamatin min hakimi. Tunda dai an ce hisabi ba kotu ce ba, wata kotu ce ta adalci ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, to ai ka'ida ne duk kotu, fala budda li kulli mahkamatin min hakimin. Dole sai an samu mai shari'a ya hukumu wa ya qadi. Wa shuhudin, sai an samu shaidu, yashhaduna, wa muttahamin, sai an samu waɗanda ake tuhumta. Wa aradin, dole a samu wurin yuqamu alaiha al-hukmu. Abu nawa?
Assalamu alaikum.
Sai haƙuri mu ɗan kai ƙarshe. Yanzu ku ƙirga min nan me nace guda nawa? Eh? Ha, ba kwa ƙirgawa. Duk kotu tana da buƙatar ne hakimi, alƙali kenan. To banda nan fa ana buƙatar shaidu. Banda nan fa ana buƙatar dole a samu waɗanda ake tuhumtar. Daga nan fa ana buƙatar wurin. Dole kotun ba kotu ce ba haka akan hanya ko menene, hatta ko nan dole kotu sai tana da kotun tafi da gidanka, ana ce mata kotun tafi da gidanta, ƙarfinta bai kai, assasa ta ake a rushe ta yayin da aka gama. To kaga ta lahira. In nan dai ka san girman kotu, kana halarta kotu, kana sanin abin da ake kotu, yaya kotun Allah za ta kasance? Ka yi tari ba daidai yadda ake ba, ce maka a wuce da shi wata. Ko wannan da ake shan wahala mana kashe wayanka nan kana ɗakin Allah, zato na a kotu ba a shiga da waya ko? Ga barista, ko ba wannan ma barista ya huta. Za su yau wato ya ma yi magana, amma da kamar huta akwai masu ba da amsa. Ba kawo kanka ba. Ba a shiga da, amma saboda raina Allah, Ɗakin Allah mutum sai je da wayan shi a buɗe, ba wani kinkina kaɗai ba, duk ɗakin Allah sunan shi ɗakin Allah. Kada ka damu da masu buɗewa. Wannan ya buɗe, wannan ya kai ga wani malami ma ya ce kana samu ma ko sallah kake ka amsa waya. Ya yi musu fatawa. In kana sallah aka buga ma waya ka amsa. Kana sallah wayoyin ga su kaje ka cakam ka cakam a nan, ka ɗauko wannan ba ita ce ba, ka ɗauko wancan ita ce, ka kalla kai haka sai ka ce Allahu akbar ghairil maghdubi alaihim waladdallin, shikenan sai kamar ya san sallah kake. Fatawa. Amma kuma ga kotu har garinsu, shi ma kansa kotun garinsu ba a shiga da waya. Dole ana girmama wurin, kai da garin wurin ya zama hadi, an yi shiru malam, amma ɗakin Allah. To saboda haka nan dole wa'annan abubuwa guda huɗu kaga za a biyo su kenan. Amma al-hakimu, wannan qaulan wahidan, fa huwa Allahu jalla jalaluhu. Mai duniyan nan, mai duniyoyin nan, mai saman nan, mai halittun nan, mai menene zaka tsaya gaban shi? Anye baka taɓa tunani ko wannan gaban wa zaka je ka tsaya ba? Gaskiya yaro na ina roƙon Allah ya shirye shi, ya daɗa masa shirya, da ya zo yana kuka yana ce min, malam, ni fa ban san abin da zan je ban na je gaban Allah. Allah ya dawwaman masa da imaninsa a haka. Kada ya samu zamewa nan gaba, kila yi karance-karancen da zai shi ma ya ɗauki komai ba komai ba. Ɗan uwansu ne ya mutu. Ɗalibi ne ya mutu a ɗakinsu, da ya mutu a ɗakinsu shi ne fa ya dinga kuka, ya dinga kuka, ya dinga kuka, har aka je aka binne yaron nan. Da aka dawo yana kuka. Fa huwa Allahu shine Hakim. To yanzu wanda zai in za a je gaban Allah ce a ai ko na taɓa ce yaro ne yake nuna min girman Allah. Ta wajen shi na gane na ɗauki abun da girma. Fa huwa Allahu jalla jalaluhu jabbarul ardi was samawati. Shine mai juya sama da ƙasa. Was sama'i. Tabarakat asma'uhu wa azumat sifatuhu. Kai siffofinsa sun girmama. Alladhi ya'lamu sirra wa akhfa. Shine mai kotu. Alladhi ya'lamu kha'inatal a'yuni. Wanda ya san zambar ido. Wa ma tukhfi sudur. Kullun na faɗi yanzu kun zo nan, ni ina kallon ku ban san manufan ku ba, amma ina muku kyakkyawan zato. Kuma haka kuke kallo na, ba ku san manufana ba hakikatan a zuciyata, amma dai kuna min kyakkyawan zato kawai. A haka za a ji. To amma Allah ya san manufana, Allah ya san manufanku. Al-khaliqu li kulli shay'in subhanahu wa ta'ala. Wa yabda'u al-amru, al'amarin alkiyama zai fara bi nafhi Israfila. Ce duk maganar da aka alkiyama za ta fara da hura ƙahon Israfilu fi suri bi amrillahi, da umarnin Allah zai umarce shi. Ana hura ƙahon nan fatas'aqul mala'ika khala'iqu, halittu gaba ɗaya su sume, kulluha wata mutu mautatan wahidatan, wanda ba su mutu ba kenan. Wa nufikha fi suri, shine Allah ce fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Sai ka ƙyale illa man sha Allah din, ka ji da abin da zai faru. Thumma ihdathu taghayyurin, daga nan kuma in an mutu an tashin to canji zai faru. Canji amin fil kauni, halittar gabaki ɗaya za a canza girkin halittar. Fatan shaqqu sama'u, sama ta ɗaya za ta fashe, ta tsage. Wata tanasaru an-nujumu, taurari su zubo ƙasa. Wata tasadamu su tawakibu, taurari wannan daki wannan, wancan buge wannan. Wanda saukar saman ita kanta tsagewar sama daban, ta mai binta daban. Halittun da ke cikin wacce sama dukkan halittu sai an sako da su an tara su aure guda ɗaya.
Mutum da aljan za su kasance tsul a tsakiya. Dukka wa'annan baƙi ta suka zo sun so kallon ya za a yi masa, ma'aikata ne. Ga jahannama ta kwanta ta miƙe, an riƙe ta, an riƙe ta, ta gagara, an turke ta, an kafa ta wuri ɗaya, ta yi yunƙuri kawai ta kewaye wurin filin alƙiyama. Yawan ta bai da iyaka, sai dai Allah san iyakan. Ga mutane cikin tsori, ba inda za ka je ka fita sai dai inda Allah yi ma hanya. Amma ba haka ba, duk ta inda ka fita za ka shiga. To bayan wannan, to wannan duka a bar wannan dogon labari. Yanzu a koma dai ainihin taurari za su zubo ɗaya, in taurari na bugun wancan ya taho ti, wannan ya taho ti, su haɗe a gwabza. Yau ko mota da mota in suka haɗu za ka ji irin wani mahaukacin ƙara. Wata tafattatu al'ardu, ƙasa ta fashe, shine inda Allah ke ce idza shamsu kuwirat wa idza nujumu kadarat wa idza aljibalu suyirat. Ma'anan kuwirat ay zalamat, in kad tai duhu, in kadarat ay tatanasaru. Nan inda suke da an tsinka sinadarin da ke riƙe da su, kowanne kawai zai nemi yawa ƙasa. Tatanasaru wa suyirat ko ai hurrikat, an motsa komai, wa sarat kalhaba, ƙasa ta zama kaman ƙura narkakkiya. Thumma yanfukhu Israfilu fi suri bi amrillah. Daga nan Israfilu ya sake wani busan da izinin Allah, bi amrillahi subhanahu, fataqumul khala'iqu lil hashr. To lokacin an fara aiki. Thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. Ya maimaita maganan tunda a aya ne. Thumma nuzulul arsh. Daga nan an gama da halittu gaba ɗaya, an koma ɓangaren Allah. Daga nan za su ko da al'arshi. Daga nan al'arshi da ainihin masu ɗauke da ita za su zo su saukar da ita. Wanda suke ce wani jirgi. Wani yau ma a duniya ma an yi wani jirgi ana ce masa baruja. A can ƙololuwan sama akwai iyafat a ciki, akwai gidan mai a ciki, akwai inda an ga dama a sama ana wata kaza a sama ba sako kasa ba. A yi faɗa a zo ciki a zauna a huta, a canza jirgi, a yi wane ne. To al'arshi za ta sako. Ya za ta kaga in lokacin a ce garin da ka je in akwai wannan jirgin, in ya zo sauka ya ka tsaya ka kalla ka ga yadda zai sauka. In ya sauka ka ce ranar saukan Allah akwai kallo ko akwai tashin hankali. Ranar da za a saukar da al'arshi akwai tashin hankali. Dukkan wannan yana jiranka don yadda muke maganar tashin alkiyama ya yi kaɗan ga aya. Sannan nuzulul arshin rahmani wan shaqqati sama, sama za ta tsage. Fahiya yawma idhin wahiya, ranan mai laushi ce, kura ce. Wal malaku ala arja'iha, mala'iku ne can gefanta, ana ce musu karobiyun, manya-manya sun da haula al'arshi. Wa ya hamilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya, takwas daga ciki su za su ɗauko al'arshi. Ai yawmal qiyamati ya hamilu al'arsha samaniyatun minal mala'ikati. Hadisin ma'aiki ya zo yake cewa udhina li an uhaddisa an malakin min mala'ikatin lahi. Shi ma dama aka bashi ya ba da labarin wani mala'iki guda ɗaya daga cikin mala'ikun Allah. Min hamalatil arshi. Ba duka sauran takwas ɗin ya suke, shi ma ɗan gefe ne, sauran sai dai kai ka ƙaddara in zai ƙaddaru a gare ka. Ma baina shahamati udhunihi, daga naman kunnensa, naman kunne ke ci ko fata kunne? Fata kunne ku? To daga fata kunnensa, mai yake da suna min kai na kau da gani na. Ma baina shahamati udhuni, daga fata kunnensa ila atiki zuwa kafaɗarsa.
Ka dubo inda kunnenka yake, kallo kafaɗarka. Ina ruwan taƙi ɗaya, ina isa. Bai kai taƙi ba. Daga nan fatan kunnen zuwa kafaɗarka bai kai taƙa guda ba. To amma shi wancan mala'ikan daga na fatan kunnensa zuwa kafaɗarsa tafiyan shekara 700. Wannan bai surantuwa. Kawai sai dai ka ƙyale shi da inda aka faɗi ka ce sadaqa Rasulullahi. An ba shi daman iya nan aka ɓantara masa a mala'ikan. Sauran ya suke? Ba kaga mutum bai sani ba ce in kai mala'ika ne yau ba zan yadda ba ce. A mutane ma akwai wanda za ka yadda ba a kai ga mala'ika ba. Amma mala'ika mala'ika ne. Wani ce in sama da ƙasa za ta haɗe ce baka isa sama da ƙasa ta haɗe saboda kai ba. Ta saboda haka tafiyan shekara 700. Ne wacce tafiyan za ka ƙaddara, wacce tafiyan an bakka da ƙaddare ƙaddarenka. Thumma yashruqu ala al-ardi. Daga nan ainihin nurul haqqi, hasken Allah jalla wa ala jalla jalaluhu ya haska duniya. Da ba magana rana ranar. Wa asharaqatil ardu bi nuri rabbiha. Ay adaa'at yawmal qiyamati, za ta haska ranar alkiyama, idza tajalla al-haqqu jalla wa ala lil khalaiqi li fasl al-qada. Thumma maji'ul haqqi, tunda al'arshi ta zo sai zuwan Ubangiji subhanahu maji'an yaliqu bi jalalihi, irin zuwan da ya dace da irin girmansa, wa kamalihi wa azamatihi subhanahu al-kabirul muta'al. Kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka, lokacin da aka rugurguza ƙasa ta zama miƙe, waja'a rabbuka, Ubangijinka ya zo, wal malaku saffan saffa, ba tawili. Sai dai shi ya san irin yadda ya zo. Maganan alƙiyama dai an tsaya wajen maganan al'arshi, zuwan Ubangiji, zuwan al'arshi, aiki na gaba. Allah ta'ala ka tsayar da mu ran nan, ka ba mu iko mu yi tanadin wannan rana don mu samu sutalewa daga cikinta. Alhamdulillahi ala ihsani, wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, ta'ziman li sha'nihi. Wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, fa amma sifatu hukmihi jalla jalaluhu subhanahu al-adlul mutlaq. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Fala dhulm, kama qala fi suratil Kahfi, wala dhulma, wala yadhlimu rabbuka ahada, wala ansaba. Fa idha nufikha fis suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Ay la tanfa'ul insanu yawma idhin qarabatun wala yurthi walidun liwaladihi. Yaqulu Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu, idha kana yawmul qiyamati jama'a Allahu al-awwalina wal akhirina, thumma nada munadin, ala man kana lahu madhlamatun falyaj'i liya'khudha haqqahu. Qala fayafrahu al-mar'u an yakuna lahu al-haqqu ala walidihi aw waladihi aw zawjatihi wa in kana saghiran. Wala rishwata litaghayyuri suratil hukmi. Fal hakimu huwal ghaniyyul muta'al, wal kullu muftaqirun ilayhi subhanahu. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allahi wallahu huwal ghaniyyul hamid.
ولا تهديد ولا ضغوط، فالحاكم هو القوي سبحانه. أن القوة لله جميعا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. فالكل ضعيف وعبد. الشهود. وأما الشهود فهم كثير، فلا مكان للإنكار والكذب والمراوغة. وأعظمهم شهادة هو الله سبحانه. الله جل جلاله يقول: ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم، ولا خمسة إلا هو سادسهم، ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا. الرسل عليهم الصلاة والسلام. ويشهد للرسل سيدنا وحبيبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم للحديث: يدعى نوح يوم القيامة فيقال له: هل بلغت؟ فيقول: نعم. فيدعى قومه فيقال لهم: هل بلغكم؟ فيقولون: ما أتانا من أحد. فيقال لنوح: من يشهد لك؟ فيقول: محمد وأمته. ثم أشهد لكم. الملائكة، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. يقول الحسن البصري رحمه الله: يا ابن آدم، بسطت لك صحيفتك ووكل بك ملكان كريمان، أحدهما عن يمينك والآخر عن شمالك. فأما الذي عن يمينك فيحفظ حسناتك، وأما الذي عن شمالك فيحفظ سيئاتك. فاعمل ما شئت وأقلل أو أكثر. حتى إذا مت طويت صحيفتك فجعلت في عنقك معك في قبرك حتى تخرج يوم القيامة كتابا تلقاه منشورا. وقد عدل الله من جعلك حسيب نفسك. الجوارح. وقالوا لجلودهم: لم شهدتم علينا؟ قالوا: أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء. وعن أنس رضي الله عنه قال: كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم فضحك، فقال: هل تدرون مما أضحك؟ قلنا: الله ورسوله أعلم. قال: من مخاطبة العبد ربه، فيقول: يا رب، ألم تجرني من الظلم؟ يقول: بلى. فيقول: إني لا أجيز اليوم على نفسي شاهدا إلا مني. فيقول: كفى بنفسك اليوم عليك شهيدا، والكرام الكاتبين شهودا. قال: فيختم على فيه ويقول لأركانه: انطقي، فتنطق بأعماله. ثم يخلى بينه وبين الكلام فيقول: بعدا لكن وسحقا، فعنكن كنت أناضل. الأرض يومئذ تحدث أخبارها. قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم هذه الآية: يومئذ تحدث أخبارها. قال: أتدرون ما أخبارها؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: فإن أخبارها أن تشهد على كل عبد أو أمة بما عمل على ظهرها، أن تقول: عمل كذا وكذا يوم كذا وكذا. فهذه أخبارها. التسجيل الكامل، كما ذكر بعض العلماء لقوله تعالى: يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم.
Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Wa tu'radu al-a'malu 'aradan hayyan natiqan. Fasayara al-mar'u 'amalahu wa huwa yubashiruhu wa ya lal fadiha. Kasancewar abin da ya kasance, in na ce zan fassaro huɗuban nan da kyau, ‘yan uwa su fahimci abin da ke ciki da kyau, zai ɗauki wani lokaci. Mu batta rana ita yau za mu dawo mata. Allahumma inna nas'aluka sitrar darain. Allahumma inna na'udhu bika min khizyi dunya wal akhirah. Ya rabbal alamin. Allahumma jannibna asbaba sakhatika wa iqabik. واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. رب اغفر لنا ولوالدينا، رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة أما يصفون، وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.